Wai sai kana maganar makwadaita ne, mu mun je gidan gwamnati. Da Allah ka kalli gwamnan da ke yin jawabi, ka kalli Sheikh Bala Lau, da shi da Sheikh Bala Lau waye fi kama da mai arziki a cikin su? Shugaba ma ka ɗebo da yawa. Ka kalli gwamnan, ka kalle ni. Ni da shi wa fi kama da ya zo maula? Kai, aka ce ka yi so ofishin sakatare, magana ta girma sosai. Ka kalli gwamnan, ka kalli Alarama Nasiru Gondo, wa fi kama da ɗan maula cikin su? Sauna kira mani sha sha sha. Ka ansa tambayoyin da aka gabatar maka. Me kai mu gidan gwamnati? Dan me ba za mu je ba? Waye zaɓe su? Ba ku ansa mun ba. Gwamnonin da shugaban kasa suwa suka zaɓe su? Kai dan Kala Kato kana zaɓe ne? Dan Kala Kato yana zaɓe? A can yana zaɓe sai faɗa mana aya Qur'ani da ya ga yadda ake zaɓe. In kana zaɓe da gaske, nuna mana aya Qur'ani ta ce a dangwala ƙuri'a. Tun da Qur'ani kare ake aiki. Dan Kala Kato bai zaɓe. Shi kawai Kala Kato bai zaɓe. To don me zaka daɗe gidan gwamnati? Me zai kai ka?
Yau ko za a nuna maka ayar da ta ce a dangwala ƙuri'a, sannan kuma mu nuna maka hadisi da shi kuma ya hana zaɓen.
Na'am.
Shi hadisi hanawa ya a hito takara ma a yi zaɓe.
Na'am.
Ba ni Sahihul Bukhari.
Allah saka da
Shi hadisin ya hana, mu kuma Qur'ani sai ya ba mu izini ma ya ce ana yi.
Gaskiya ne.
A sake ɗaga shi, gashi Sahihul Bukhari, alaramma, hadisi na 7147. Akwai Abdurrahman bin Samura, aka ce manzon Allah ya kira shi, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Abdurrahman bin Samura, ya ce kai Abdurrahman bin Samura, ya ce la tas'alil imara, kakka tambayi shugabanci, kakka yadda ka hito ka ce a zaɓe ka, kakka tambaya.
To.
Ya ce fa innaka in uditaha an mas'alatin, idan roƙo kai aka baka, wukilta alaiha, Allah zai cire, shine wukilta ilaiha, Allah zai cire hannun shi daga cikin lamarinka. Amma wa in uditaha an ghairi mas'ala, in kuma aka baka ba tare da tambaya kai ba, baka nema ba, ba hitowa kai takara kace a zaɓe ka ba, to in ta alaiha za a te Allah zai taimake ka akai, shine za a taimake ka akan ta. Kenan shi wannan hadisin ya hana mutum ya fito ya ce a zaɓe shi kan mukami.
Tabbas.
Cewa kar ka sake ka tambaya, ce akai ma la tas'alil imara. Kaga nan hadisin ya hana ai ne, mu kuma Qur'ani sai ya gaya mana Annabi Yusuf shi ya roƙa ma da kanshi, yace qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
Gaskiya ne.
Yace ina so a zaɓe ni a bani minista, cewa ya a zaɓe shi, shi Annabi Yusuf a cikin Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Kuma hatta jefa ƙuri'a ɗin cikin Ƙur'ani lokacin da za a yaye Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Husuma ake, wannan yana cewa shi zai yaye, wannan yana cewa shi zai yaye, sai aka ce to ai ƙuri'a mana, sai a zaɓi wanda ya dace a yi. Cikin Ƙur'ani aka jefa ƙuri'a, iz yulquna aqlamahum, jefa ƙuri'a ne nan ai.
Gaskiya ne.
Iz yulquna aqlamahum, jefa alƙalumma. Har yanzu masu zaɓe ma zaka ji suna cewa an jefa alƙalumma cikin Ƙur'ani. To ku kuma hadisi ga ya ce hoton da za a sa wurin fasta ma, ai hoton ma kun ce haram ne.
Ƙwarai ko.
Ko ba ku ce haram ba ne?
Haka yake.
Kenan yanzu ku gane me yasa kuka halatta ita siyasai bayan hadisin ku ya karyata ta, saboda akwai kuɗi wurin, kaji dalili.
Gaskiya ne.
Dalilin akwai kuɗi wurin shi yasa kuka halatta ta. Kuma yanzu ma me yasa yanzu suka tado wa'azin? Saboda akawun ya riga yayi ƙasa, yanzu ne kaka. Akawun ɗin ƙungiya babu kuɗi, to yanzu ne kaka da za a fito a yi kamfe, a yi bayanai na ana buƙatar kuɗaɗe hannun 'yan siyasa, an masu ƙarya su ana da jama'a. To yanzu mu kuma mun zo mun ce ba maula.
Ƙwarai ko.
Kuma duk al'ummar da suke biye da su yanzu kowa ya kama gaban shi, an gane ƙarya suke. Ka san dama alaramma, su asalin al'umma inda suke, al'umma na sarakuna ne da malaman ɗariƙa. Asali haka suka tadda su masu ƙarya sunna. Babban masallaci yana ƙofar sarki, limamin ɗariƙa, malamin ɗariƙa shine limamin wurin. To shi kuma da sarki da malaman ɗariƙa haɗe suke, tun da dama shine limamin shi. Kuma dukkan al'umma nan suke zuwa sallah, kuma in wani matsala ya kama nan ake zuwa a taru a tattauna a warware matsaloli na rayuwa. To suna zuwa sai suka ce ƙarya ne, sai suka buɗe wani masallaci gefe guda. Waɗannan al'ummai suka ci gaba da tato su suna maida su can. Fashi ne suka yi masarakuna da malaman ɗariƙa.
Haka yake.
Shine muka ce ƙarya ne, sai tarihi ya koma asali yadda yake.
Gaskiya ne.
Duk masallatan ku sai dai ku maida su na kamsa salawati, a koma asalin inda masallaci yake.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Maula kuma daga wannan shekarar da kuke gani, wannan siyasar da za a shiga ta 2027, to ita ba maula cikin ta kwata-kwata. Magana ce ta a taru a yi zaɓe, a bar hukuma ta yi aikin da zai kawo mana ci gaban ƙasa. Kwata-kwata za a soke maula. Duk wanda aka zaɓa to ya je ya aiki, shi kuma ya ji tsoron Allah, ya yi abubuwan da za su kawo mana ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma za a hana mutane maula. Ai shi yasa kaga yanzu da ya zama sun tattara jama'a, sun ɗebo al'umman nan na gidan sarki da gidajen malamai da sauransu sun tara, to sai suke yawon kamfe, suna bin 'yan siyasa, suna musu barazana da waɗancan al'ummai. Shi yasa kaga sai a je a tadda mutum, kaga an zanna ana kiran sunan shi cikin karatu, kuma shine in kai wani abu salatul fati sai ya ce biɗa, amma kuma ga sunan 'yan siyasa mu yanzu kirikiri cikin addu'a.
Kwarai ko.
Ita kuma salatul fati sunan manzon Allah ne ma ciki, ya ce biɗa ce, amma nan kuma ga sunan da kin 'yan siyasa mu wanda ga su raye ma muna kallon su, amma ana jan su cikin aunaka aunaka, shi kuma ba biɗa bane.
In ji
Mun taɓa jin renin wa irin wannan ba. Ko da yake da muka fallasa su, shi mai aunaka aunaka an bata hiya da shi yanzu. Yanzu alarama mai juna biyu, shi daga Allah ta hiya da shi. Shi na to ai naga ya dahe juna biyu haka yana kira a gaban gwamna.
Subhanallah.
Wallahi tallahi. Sun bar tafiya da mai aunaka aunaka, yanzu alarama mai juna biyu da shi suke tafiya. Ina tabbatar maka, alarama. To yanzu ka'ida abin da ke akwai shine za mu gyara siyasar ƙasanmu ya zama babu maganar maula kwata-kwata. Za a haɗu a yi zaɓe, sannan kuma a bar 'yan siyasa su je su yi mana aikin da ya dace.
Kwarai kuwa.
Dokar ta ɓaci ce, alarama.
Gaskiya ne.
Eh, dokar ta ɓaci ce, alarama.
Ba su jin daɗin abin.
Eh?
Ba su jin daɗi ba.
Ina alarama. To mu gangara mana.
To, Sun mangaru.
Sun mangaru. Sun mangaru ko? Mu ci gaba.